Ni na fara shaye-shaye a lokacin ban kai haka ba sosai, wajen shekara 13 zuwa 14 baya kenan. Na fara a lokacin ne ta hanyar abokanaina, wanda a lokacin muna tare haka yau da gobe kullum su ne waɗanda muke tare da su a unguwarmu, tare muka taso. Kullum idan mun dawo daga makaranta akwai inda muke zuwa muke zama muna ɗan tsintar ƙashi da abubuwa dai irin jari bola. To a wannan lokacin akan aike mu siyo sigari da wasu abubuwa dai irin su ƴarmu su menene. A wannan lokacin idan ka siyo, mukan tsaya mu ga yanda mutane suke sha, idan sun yadda kila sai mu ɗauka sai mu ɗan sha. To a wannan lokacin shine tun muna zuwa inda muke zuwa muna siyowa, akan ce ba a siyarwa da yara. To amma a lokacin da yake mu da wayonmu sosai, sai mu je mu siyo tunda ana aiko mu, sai mu kunna mu sha. Wannan shine abun da ya fara faruwa kenan a tarihina na fara yin shaye-shaye. Illar da shaye-shaye gaskiya ya yi wa rayuwata tana da yawa. Gaskiya da ba haka nake ba. Na taso mutum mai kuzari sosai da sosai da ƙiba da girmana, amma yanzu za ka ga duk na rame na zuƙe, duk ga ramuka nan a jikina inda ya kamata a ce sun ciko amma ba su ciko ba. To wata illar ta gaba da shaye-shaye mun a rayuwata ita ce gaskiya na samu tsangwama a wajen abokanaina da dama, sannan kuma da rashin yarda da idan ka fito kai magana a cikin mutane ma ko da gaskiya ka faɗa sai a ce ma halin ƙwaya ne, ƙwaya yake sha. To wannan abubuwa gaskiya su ne kusan illolin da na samu a cikin shaye-shayen nan. Kuma ba wani aibu da za a jefe ka da shi shine kamar wannan illa a ce banza ɗan shaye-shaye, ɗan ƙwaya, ɗan kaza, ɗan kaza. Alhamdulillahi, kamar yadda na gaya ma, ni na daina wannan shaye-shaye. Shi ya sa muke fitowa da ƙarfinmu da lafiyarmu da bakinmu kuma ba tare da muna jin tsoron me mutum zai gaya mana ba. To mukan yi ƙoƙari mu ga mun hana mu ce wane wannan abu da kake sha ba abu ba ne mai kyau, yana zubar ma da ƙima a cikin al'umma, sannan yana sawa duk wanda kake tare da shi ya ƙyamace ka. To gaskiya idan kana so ka da zama da mu, sai dai in ka yi alƙawarin za ka daina wannan shaye-shaye. Yanda ake samun ƙwayoyin, duk da cewa jami'an tsaro suna yin ƙoƙari su ga sun hana, to gaskiya ana maganin ƙaba ne kai yana daɗa kumbura. Saboda gaskiya da ƙwayoyin nan ba sa zuwa hannun diloli, bayan hannun diloli ba a barinsu suna shigowa cikin al'umma, to gaskiya da an daina sha. Dan mutum in ya san inda zai je ya siyo ta bai samu wannan ƙwaya a wajen ba, kaga kuwa dole zai haƙura ne, yau bai sha ba gobe bai sha ba, zai fara dawowa normal. Jami'an tsaro sukan yi ƙoƙari iyayensu a ganin kan ƙwayoyin nan su zo wajen al'umma. To amma abin tambaya a nan shine, ta yaya za a yi kai ƙaramin dila, ai hukuma ta fi sanin ta yadda aka yi kayan nan suke zuwa wajenka, tunda ba shukawa kake yi ba, ba nomawa kake yi ba. Dole ta hanyoyi aka taho da su suka zo wajen al'umma. Sannan ƙwayoyin nan ai daga ƙasashen waje ake shigowa da su. Ai ba irina da shi dilan da ake zuwa a siya a wajensa ba ko muke zuwa mu siya, ai ba shi yake kawo ta ba. Dole akwai manya waɗanda ko a cikin imma jami'an tsaron ko waɗanda ba a caja kayansu a kan hanya, waɗannan kayan laifi suke zuwa wajenmu. Sannan abu na gaba shine akwai ai bara gurbi su kansu a jami'an tsaron wanda in sun kama kayan laifin sukan je sukan siyarwa da dilolinsu 'yan hannu, su kuma su zo su siyar mana. Duk wannan abu ne wanda mun tsaya mun shiga cikin al'umma, kuma wani zubin ai muna hira da dilolin suna gaya mana, sai ka ji ta wajen wane abun ne yake zuwa, saboda in an ƙwace 'yan matansu suke bawa su kuma su zo, tun da daman an ƙwata ba kowanne ake kaiwa dibishin ba, ba kowanne ake zuwa ake adanawa ba. Yawanci su ma a jami'an tsaron ai ana samun masu sha. Kaga kuwa mai dokar bacci ne ya buge da gyangyaɗi, saboda yadda cajin da kake samu shi ma ya san irin cajin. To ya kamata matasa mu tsaya mu lura, iyayenmu da suka haife mu ba irin wannan tarbiyyar suka ɗora mana ba.
Na sani duk wani matashi da yake shaye-shaye ko na miyagun ƙwayoyi ko na hayaƙi, ya sani iyayensa har ga Allah ba wanda iyayensa suka ce wane very good, muna jin daɗin wannan shaye-shaye da kake yi. Kullum sai dai a kira ka a yi ma nasiha. Kuma abun mamakin ma shaye-shayen yanzu ya zamana ba babba ba yaro, ba tsoho ba tsohuwa, ba yaro ba yarinya, ba mata aure ba wanda ba ta da aure. Duk wannan abu ya riga ya yi yawa a cikin al'ummarmu. Gaskiya matasa mu tsaya mu ji tsoron Allah, sannan mu tsaya mu yi wa rayuwarmu gata. Muna sa ran za mu haifi 'ya'ya mu ma, kuma muna da burin 'ya'yanmu mu ba su tarbiyya, don duk lalacewar mutum ba zai so ya haifi ɗa na banza ba, ko da shi na banza ne.